A kwance take cikin ɗakinta, durinta yana mata zut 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 zut. Balaga yana damunta, tana so a ci ta. Ta kai hannu ta shafa durin, ta tsoma yatsunta guda biyu a cikin durin. Ta yi wani ajiyar zuciya, ta miƙa hannunta guda ɗaya ta matsa nononta. Kawai ana haka sai ga kiran waya na ya shigo. Tana dubawa ta gani ne, sai ta yi sauri ta ɗauka. "Hello masoyi, yaya?" Na ce mata, "Lafiya ƙalau. Ya ake ciki ne? Akwai yadda za a yi ki fito yanzu? Ina son ganin ki a ɗakina." Kawai sai ta katse waya. Ta tashi ta ɗauki hijabinta, dama doguwar riga ne, ba wando ba rigar nono. Ta ɗauki hijabinta, ta ɗauki wayanta da sauri. Bata tsaya ko ina ba sai ƙofar ɗakina. Da aka buga ƙofar da ƙarfi sai daga bana ya faɗi. Na je na duba na ga waye, na ga mace a tsaye. Ina leƙawa na ga ita ne, kawai sai na buɗe ƙofa ta shigo, na tura ƙofar na rufe. Kawai ta rungume ni, ta riƙo burana, tana wani jan burana sosai da sosai. Sai ja mun bura take yi. Ta kama ni ta manna ni a jikin durinta. Ta matse ni, ta rungume ni da ƙarfi. Na ce mata, "Me haka? Ba a hankali mana." Ta ce, "Wallahi cina nake son a yi." Ta ce, "Da Allah soka min, soka min." Na ce, "Me zan soka miki?" Ta ce, "Bura za ka soka min." Na ce, "To." Na cire hijabinta muka jefar, muka cire rigar nata mai kama da irin shimin nan muka jefar. Bayan mun jefar ne, ni ma na tuɓe kayan jikina duk muka zubar da su a ƙasa a ɗakin. Na ɗauke ta, ban tsaya ko ina ba sai kan katifa. Na kwantar da ita, ta wani ware ƙafafunta. Durin nan nata ya wani twale da kanshi, ya wani wage. Ta kamo burana ta sa a ciki. Ta ce na soka, na soka, na soka. Ta ce in maka goho? Na ce eh, yi min goho. Ta tashi ta juya, ta twale min durin da hannunta guda biyu. Na soka burana, burana ta shige, na riƙe ƙugun nata ina sokawa. Ɗuwaiwanta suna dukan marana. Haka na dinga buga mata kwatso. Soka mata nake, ina soka mata, na daɗe ina soka mata sosai da sosai. Can da na soka mata da wani ƙarfi, da ta yi gaba ta wani faɗi ta kwanta. Ruwa ya zubo daga cikin durin nata har ya ɓata min burana. Na kama ta, na ƙara tala ɗuwaiwan nata da hannuna sai da durinta ya fito, wato ramin durin nata sai da ya fito ta gaba. Na ƙara soka burana a ciki, ta sa hannunta ta riƙe ni. Mun daɗe a haka kwance burana a cikin durin nata. Bayan da ta huta ne sai ta ce, "To bari muyi wani salo." Na ce mata to. Sai ta kwanta da gefe, sai ta ce, "Dawo ta baya na ka soka mun buranka." Na dawo, ta ɗaga ƙafanta guda ɗaya ta ɗora a kan ƙafafuna. Durin ya dawo tsakiyan ƙafafun nata. Da kaina na kama burana ina ƙoƙarin saitawa cikin ramin durin nata. Ta kamo kan kaciyar nawa daidai ta saka daidai ƙofan durin ya shiga. Ta ce, "To ci haka." Na ce, "To shi kenan." Ai ko haka na dingi loda mata ruwan wuta. Loda mata nake, na dingi loda mata sosai da sosai. Na loda mata, ina loda mata. Can burana ya fito saboda yadda nake sokawa da ƙarfi. Burana ya fito ɓul daga cikin durin, ta kama da kanta ta mayar. Na riƙe nonuwanta ina sokawa, ina sokawa. Na riƙe nonuwan nata ina matsa mata su, ina matsawa. Ita kuma sai kukan daɗi take yi, tana kukan daɗi sosai da sosai. Bayan da ta yi kuka iya kuka ne, can ta ƙara feso ruwa ta kawo a karo na biyu. Bayan da ta kawo a karo na biyu ne sai ta ture ni gefe. Ta ƙara matsa durin nata, wato ta matsa ƙafafunta. Ta kwanta ta yi shiru. Na je na kama ta na rungume ta, ko motsi ba ta yi, numfashinta kawai take kake jin yana fita. Can bayan lokaci, duk wannan lokacin fa da ake wannan ɗauki ba daɗin tsakanina da ita, ni fa ban kawo ba. Burana ta yi miƙe, ta yi zama zangareriya da ita. Can ta jiyo ta ce, "Wai baka kawo ba?" Na ce, ta ce, "Gaskiya sai dai kai haƙuri." Na ce, "Gaskiya ba zan iya haƙuri ba, ki bari in kawo." Ta ce, "To amma yanzu can da za a yi ka hau sama na." Na ce mata, "To shi kenan." Ta riƙe buran nawa tana mun wasa da ita, ta ce, "Bari in gani ko za ka kawo a hannuna." Tana ta wasa da burana, tana goga min yatsunta masu taushi, tana mulmula min 'ya'yan gwailo.
Muka samu wurin minti 5 tana ma haka ban kawo ba. Ta ce, na ce mata ba zan kawo ba fa sai na sa dole a cikin durinki. Ta ce to ai shi ke nan yanzu bari ka samun. Na ce to ba matsala. Ta kwanta, ta miƙe ƙafafunta, ta ware ƙafafun, ta ce zo ka hau. Na koje na kama burana na saita daidai ƙofar durin nata, na soke mata shi ta cikin duri. Na kwanta nononta a kan ƙirjina. Muka rungume juna, na fara buga mata gwatso a hankali a hankali. Haka na dinga cinta a hankali a hankali. Can kuwa na ji kamar an matse mun bura daga cikin durin nata. Durin nata ya ƙara matsewa sosai. Kamar ana tsotson burana daga cikin durin nata. Haka na dinge soka mata, ina mata gwatso, ina soka, ina mata gwatso, ina soka, ina mata gwatso. Can ko sai na ji wani irin daɗi ya tunkaro tun daga ƙirjina ya nufo burana. Alamun zan kawo. Ai da ƙarfi na ci gaba da yin gwatso. Ina gwatso, ita ma tana kukan daɗi irin kukan nan da mata suke in sun sha bura. Haka ko aka yi, can sai na ji zurr. Na kawo, na kawo, muka kwanta a nan ni da ita muka rungume junanmu. In ban da ƙaran numfashinmu ba abin da ake ji. Muka yi shiru mun daɗe a haka rungume da juna. A lokacin ne burana ta fara kwanciya. Duk ba mu saki juna ba daga rungumewan da muke. Bayan da muka huta ne sai na tashi zaune. Sai ta dawo ta rungumo ni ta baya, ta ɗora mun nonuwan nata lausasa da su masu taushi a bayana, ta rungume ni, ta kwanta a bayana. Na ce mata ya aka yi ne rabin rai? Ta ce min wallahi lafiya lau. Ka iya kira a daidai lokacin da ya dace. Na ce kamar ya kenan? Ta ce wallahi lokacin da ka kira ni ka ce in zo, gaba ɗaya sha'awa ta min yawa, duri na shine matsala ta. Ka gan shi nan yana wahalar da ni sosai. Ni yanzu na matsa a yi min aure wallahi. In aka yi min aure, duk wanda ya aure ni wallahi cin safe daban, na rana daban, na yamma daban, na dare daban. Na ƙyalƙyale da dariya na ce to ai sai in kin auri wanda yake da lafiya. Ta ce ai kai zan aura ko kai baka da lafiya ne? Na yi shiru ina jin ta. Ta ce ya na ji ka yi shiru dan na ce zan yi aure ka? Na ce a'a, ina lissafi ne, ina duba abubuwa. Ta ce wannan lissafi? Na ce kuɗin aurenki ne na fara tunani ina zan samu su tunda yanzu kin ce ina kina son aure ki. Sai ta yi dariya ta ƙara rungume ni ta matse ni. Ni kuma na ciki na ciki saboda ban da sana'a, ban da aiki. In ban da in je yayana da babana su bani kuɗi in yi ma 'yan mata barazana, in yi burga, in hau mota in je yawo. Su kuma mata dama in ba barazana ba za ka sace zuciyoyinsu ba. Sai ta ce tana zuwa, ta tashi ta je banɗaki ta yo fitsari, ta wanke durinta ta dawo. Ta ƙara rungume ni, ta jawo ni ta ɗora kaina a kan nononta. Tana shashafa ni a hankali. Na ce ko za a ƙara miki ruwa ɗaya ne? Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce a ƙara mun mana ai ina so. Ni da bana gajiya da bura. Na ce to shi kenan, ni ma bari in yi fitsari in dawo. Na je banɗaki ko na yi fitsari. Bayan da na yi fitsari na watsa ruwa, sanyi ya ratsa jikina sosai da sosai. Na dawo na ɗauki tawul na goge jikina. Sannan na jawo ta na rungume ta, na fara shashafa ta a hankali daga dogayen cinyoyinta zuwa ɗuwaiwukanta zuwa wuyanta, nononta. Ina matsa mata nonon, ina murza mata kan nono. Na tsotsi nonon sosai da sosai. Na tsotsi nonon, bayan da na tsotsi nonon yadda ya dace, ita ma ta kama 'ya'yan gwalo na tana wasa da su. Ta ce wallahi ina so mu zauna da kai ka riƙa bani 'ya'yan gwalon nan naka, ina so. Ina son 'ya'yan gwalo in gansu. Na ce to ai shi kenan ranki ya daɗe. Ko ba 'ya'yan gwalo ba za ki same su. Saboda yanzu cin da zan miki zan tura miki har 'ya'yan gwalo su shige. Ta ƙyalƙyale ta ce ai ba za su shiga ba. Na ce zo ki gani za su shiga. Ta ƙara kwantawa ta ware ƙafafunta. Ta sa hannunta guda biyu duka ta tale durin har sai da ɗan jan cikin nan ya ɓullo kana ganin shi. Burana ko dama ta riga ta tashi, na soka mata sai da ta kai har can ƙarshen wurin sandan burana. Sai ta ce to ya ban ji 'ya'yan gwalon sun shige ba? Na ƙyalƙyale da dariya na ce ke wai baki san wasa ba ne? Ta ce wala na zaci da gaske za ka samu 'ya'yan gwalon ne a ciki. Na ce kawai bari kin ga, bari a yi sauri a yi miki ruwa na gaba. Kar a zo a fara neman ki a gida asirin mu ya tonu. Ta ce eh gaskiya ne. Ta ce to yanzu ka ce na haka Idan ka ci ka ci kafin ka kawo sai in canza maka wani salo, sai ka ƙara ci na muyi kamar salo huɗu haka. Na ce to shi kenan. Haka ko muka kwanta na fara zarga mata ina mata gwatso. Cibiyana da cibiyanta suka haɗu, gashin marana da gashin maranta suka haɗu, nononta da ƙirjina kuma suka haɗu muka rungume juna. Na soka mata cas cas a hankali, a hankali, a hankali, a hankali nake soka mata. Har ta kawo, da ta kawo ta ture ni, ta mirgina ta kwanta. Tana ƙirjinta da durinta suna kallon katifan. Ta kwanta har fuskanta ta rufe. Sai da na bari ta huta kamar wurin minti 3. Na jawo ta na ce mu ƙara yin irin cin na ɗazu, ta ware ƙafafunta ta ɗaga ni na koma bayanta. Burana ya wuce tsakankanin ɗuwaiwukanta ya shiga direct cikin durin nata. Nan ma ina ci, ina ci, ina ci kamar da yadda aka yi ɗazu, buran ta ƙara fitowa saboda ruwan da yake cikin durin. Durin ya yi santsi sosai. Buran ta ƙara fitowa. Ta kama da kanta ta mayar. Na ci, na ci, na ci, na ci, na ci. Na daɗe ina cin ta a wannan karan. Sannan ta kawo. Ta kawo ta ƙara hutawa. Bayan da ta huta ne sai ta tashi ta yi mun goho. Na ce a bana son goho sai dai in kwanta ki hau ni. Ta ce to shi kenan. Na kwanta kuwa. Na ware ƙafafuna, burana tana kallon sama. Ta zo ta zauna a kan bura. Na miƙa hannu ina riƙo, na riƙo nononta ina wasa da su ina matsa mata su yayin da ita kuma ta dafa ƙirjina da hannayenta. Sai gwatso take min irin nata. Tana gwatso a hankali, a hankali na ga za ta ɓata min lokaci na kama ƙugunta da kaina. Da yake buran ya riga ya shige cikin duri na kama ƙugun ina sokawa ina jawo ƙugunta da ƙarfi tana min gwatso. A haka muka daɗe, mun daɗe a haka. Yadda take min gwatson cikin ƙwarewa da sauransu ga kuma durin nata dama irin ɗan matsatsen nan ne amma dai burana tana shiga yadda ya dace. Haka muka dinga cin juna har can na kawo. Ita ma ta kawo ta kwanta a kan ƙirjina. Sai na ce mata to yanzu in kin huta mu je ki wanka. Ta ce ai tare za mu yi. Bayan da muka huta ne muka tashi muka je muka yi wanka ni da ita. Muka rungume juna na muka fito na goge mata jikinta. Na fesa mata turare ta ɗauki riganta ta sa sannan ta ɗauko hijabinta ta sa. Ni ma na ɗauki wani wando gajere na sa mara nauyi. Na ɗauki jallabiya na sa ma. Ta zo ta rungume ni ta baya. Ni ma na miƙa hannuna na riƙo ɗuwawunta. Mun daɗe a haka ni da ita. Sai ta ce mun yanzu mu je kar a fara kira na ta me ta ɗauko wayan nata. Muka riƙe hannun juna bayan da muka fito ne na kulle ɗakin. Muka bi ba mu tsaya ko ina ba sai lungun da zai sada mu a gidansu. Bayan da muka je lungun ne mun kusa zuwa gidansa ba kowa a hanya. Sai ta ce to tsaya mana, muka tsaya tana riƙe da hannayena duka biyu. Ta jawo kaina ta fara tsotson bakina tana tsotson bakina yayin da ni kuma ina riƙe da ɗuwawukanta. Mun daɗe muna tsotson bakin juna. Sannan na matsa nono na matsa nono. Ita ma ta kama burana ta ce to shi kenan yanzu sai gobe zan zo fa. Na ce baki da matsala. Wannan buran tana nan tana jiran ki. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ƙara riƙo bura. Ta ce ba sai ka raka ni a ƙofar gida ba saboda kar a tambaye ni ina na fito ban gaya ma kowa ba sanda zan zo wurinka. Na ce to ba matsala. Yanzu goben da wani lokaci za ki zo? Ta ce da safe. Tunda yanzu ka kayi min cin da zai ishe ni har zuwa gobe da safe amma dai cajin nan na safe da ake wanda duri zai hana mutum bacci da asuba zuwa wayewan gari. Zan zo da wuri-wuri ka ci ne. Na ce to ba matsala ranki ya daɗe. Ta juya ta tafi ko tana tafiya tana karairaya ina kallon ta har sai da ta shige gida. Sannan ni kuma na juya na koma gida na gyara shimfiɗa na, na kakkaɓe ta. Sannan na shiga cikin gida na ɗauko abinci na dawo na cika cikina sosai da sosai. Na kunna fanka, na sa wayana a caji sannan na kwanta. In yi hutun gajiya kafin gobe da safe ma a ƙara kawo min.